Abu guda uku idan kana son matanka ko budurwanka ta ringa girmama ka, you understand, ta ringa kallon ka da girma, tana kallon ka a matsayin namiji, ya zama na cewa tana mutunta magananka. Ba ta kallon ka mutumin da za ta yi saurin controlling ɗin shi saboda yana wasu halaye. Ta ɗauke ka kamar yaro kenan. Na farko shine, na sha gaya muku, ita mace suna da wani abu da ake nufi intuitive ability to know something without being told. Allah ya ba su hikima wurin gwaji. Kafin mace ta aure ka, ta san 99% na halinka. So duk abin da ga mace take tana gwada ka ne. Mace za ta gwada ka. Wani irin gwaji mace take? Na farko shine za ta ringa baka haushi da gangan. Za ta ringa gwada ka, tana baka haushi da gangan. Tana so me? Tana so ka yi reacting, tana so ka yi magana, tana so ka yi magana akan abin da ta yi maka. Za ta baka haushi. Misali, za ta yi wani abu da gangan ta baka haushi. Tana so ta yi reacting. Can anjima ka yi ƙorafi, kana ta bambami, kana ta zage-zage, kana ta magana. To daman ba wanda ake saurin controlling ɗin shi shine mutumin da in an mishi abu zai yi sauri ya yi magana, ya ta magana, ya ta magana, sai ya yi magana akan komai. To za a yi saurin controlling ɗinka. Misali, kaman kai ne a makaranta kana da wani sunan tsokana. You understand? Abokananka a makaranta suna kiranka da sunan tsokana, ka ce ba ka so. Kana ga za su daina? Ba za su daina ba. Saboda me? Yana baka haushi. Duk abun da yake baka haushi mutane suna kiranka da shi, ba su daina ba. Za su ringa. Amma ka nuna baka damuwa, kana dariya, to ba za su ƙara yi maka ba. You understand? Ita mace tana so ka yi reacting. Ta yaya za ka yi reacting? Ya kamata ka gane yadda za ka yi reacting. Lokacin da mace ta maka abun haushi, sai ka yi kamar ba gani ba. Tana jira kai ka zama na cewa kai controlling emotions naka, ka ɓoye haushinka, kai kamar ba gani ba. Ta san cewa ta yi laifi amma kai kamar ba gani ba, kai shiru, kai fiska, kai kamar ba gani ba. A tana jira ta gani. To ba wanda hankalin mace take tashi shine abu in ta yi laifi ta instead of ka yi hukunci, ba ka yi hukunci ba kuma ba ka yi komai ba. Ita tunaninta cewa mutumin da ba ta yi, a happy man cannot be controlled. Duk mutumin da baya reacting, controlling ɗin shi zai zama wahala. Instead of ta maka abun haushi sai ka yi reacting da abun farin ciki. Ta yi maka wani abu, instead of ka zama ka yi reacting negative sai ka yi positive reactions, hankalinta zai tashi. Na biyu, na farko shine misali kamar kai abu ne wanda ya faru jiya. Ka zama mai yawan mita. Mace ba ta son mutum mai yawan mita, mai maimaita magana. Abin da ya faru jiya kana maimaitawa yau, kana maimaitawa gata, jibi, gobe, ya ka fi sati ɗaya kana ta maimaitawa, za ta ɗauke ka kamar ƙaramin yaro, ba ta girmama ka ba, ba ta ƙara respecting ɗinka ba. In fact ma ba ta ringa kallon ka fahimta kana yawan maimaita magana. To daga nan ba ta ringa ɗaukan maganarka da muhimmanci ba. Duk mai yawan magana ba za a ɗauki maganar shi mai muhimmanci ba. Mai magana ɗaya ya zama da cewa ya fi magana aikace, ya fi yi a aikace, an fi girmama shi fiye da mutum mai yawan mita mai za ta mai da kai mahaukaci. Na uku shine duk lokacin da ka yi alƙawari za ka yi abu wa mace, ka ɗau alƙawari ko za ka siya mata kaza ko za ka yi mata kaza ko za ka yi wani abu. To in kana so ta girmama ka shine ka tabbatar ka yi wannan abu. In ya zama na cewa kai namiji ne wanda za ka yi alƙawari amma ba za ka yi abun ba, za ka faɗi a baki. Wallahi ko a matsayi ko a cikin maza ba wanda zai girmama ka. In fact mutane za su kalle ka fankan fiyo. Balantana mace ba ta ƙara girmama ka ba. Haka za ta ringa kallon ka fanko duk lokacin da ka yi magana. Maganan ka ma za ta kalle shi kamar magana wanda ƙaramin yaro ne ya yi magana. Haka za ta ringa kallon ka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.